Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Ya kamata mu maida hankali akan wa za mu zaɓa maimakon wa za mu yi wa yaƙin neman zaɓe, in ji Rahama Sadau. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Rafiyatu Bello daga nan Top TV. Tauraruwar fina-finan Hausa Rahama Sadau na ɗaya daga cikin manyan jarumai mata wanda ba su bayyana wa suke goyon baya a babban zaɓe mai zuwa ba. Kamar yadda jarumar ta bayyana a shafinta na sada zumunta, inda take cewa ita a nata tunanin ya kamata a maida hankali akan wa za a zaɓa maimakon wa za a yi wa yaƙin neman zaɓe. Jama'a da dama sun bayyana ra'ayinsu akan wannan magana, sai dai wanda ya fi ƙayatar da ita, ita ce wadda wani bawan Allah mai suna AB Ɗanbatta ya yi, inda yake cewa kowane mutum shi zai yanke hukuncin wanda zai zaɓa nan gaba, amma yana mai ba da shawara ga duk ɗan Najeriya da a zaɓi shugaba na gari ko ma daga wace jam'iyya yake. Daga nan ne jarumar ta nuna gamsuwarta da irin wannan bayanin da ya bayar, inda take cewa irin wannan amsar dama take buƙata, ta ƙara da cewa Allah ya masa albarka. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sai ku ziyarci www.hausatop.com ko kuma ku biyo mu kan shafukanmu na sada zumunta. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.